Ƙugiya kuma. To ai ni ƙugiyan kama da cika guga na sani, ni ban san kowanne ba.
Tun da ka saki Karima a cikin gidan nan, ka kasa samun natsuwa, ka kasa samun kwanciyar hankali, mun rasa gane kanka. Ga kanan dai wani shiri-shiri.
Kaga, tun da shari'a ta baka dama, ka je ka dawo da Karima.
Eh, shari'a ta ban dama, amma so nake ni dai ta dawo akan raɗin kanta. In har ta shigo a wannan matsayin, sai mun fi fahimtar juna. Yi maza ki fito, kugiya.
Husna.
Na'am.
Wani irin kallo ke miki a da? Baya ga ɗaukan ƙananan kayan ki ya wanke ba tare da izinin ki ba. Da ma shigan miki ɗaki haka na gatsau. Da kuma wasu maganganun da ke gaya miki marasa kan gado. Da ce miki da yake kyakkyawa. Ya ɗauki tsawon wani lokaci yana miki irin waɗannan abubuwan?
A gaskiya ya jima. Kuma duk lokacin da mai gidana ya tafiya, aƙalla zai kai wata 6 muna haka da shi.
Shin kin ta faɗa wa mai gidanki abubuwan da suke faruwa?
Ah, ban taɓa gaya mishi ba.
To saboda me? Husna, ya mutum zai ringa miki irin waɗannan abubuwan wanda ba su gamata ba, amma ki kasa sanar da mai gidanki?
To gaskiya wallahi ba na son a kore shi ne daga bakin aikin shi. Kuma na san mai gidana zai iya hukunta shi. Kuma mai gidana na matuƙar so na sosai.
Da kyau. Saboda mai gidanki yana son ki, shi yasa kin kasa gaya masa.
Ƙwarai da gaske.
Ya mai girma mai shari'a, ina da ma alfarmar kotu da ta bani dama in gayyato Haruna Kallamu domin masa wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Escort places. Haruna Kallamu.
Ranka daɗe.
A lokacin da ka jiyo ihun Husna, kai kaɗai ne ko kai da abokinka ne?
Ni da abokina ne, muna bakin gate ɗin gida muna hira.
Na'am. Kuka shiga kuka yi mata ɗauki, haka ne? Da kuka shiga, Safwan a tuɓe kuka same shi ko kuma da kayansa?
Eh, da riga a jikinsa, amma wuyanta nan duka a dukunkune.
Kamar an shaƙe shi?
A'a, ni dai na ga dukunkuna a nan, ita kuma.
To na ji. Ita Hajiya
Na.
Husna da kuka je, rigarta take ce, a wani ɓangaren ta yage?
Na. Ta nan wuya ne haka.
Ta wuyan rigar? Da kyau. Ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar kotu ta bani dama wa wanda nake karewa, wato Safwan, tambayoyi domin ya faɗi yadda abin ya faru.
Kotu ta baka dama.
Escort places. Safwan, kotu za ta so ta ji daga bakinka, ka kuma gaya kotu abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, domin tabbatar da gaskiyar abin da nake kare ka a kai. Safwan.
Objection, my lord. My lord, Safwan wannan yanayi da yake ciki ya yi kama da naɗe tabarmar kunya da hauka. Domin yana so ya jawa kotu rai ne akan wannan shari'a da ake yi. Ina roƙon kotu domin ta gaggauta yanke masa hukunci akan wannan laifin da ya aikata. Na godiya, mai shari'a.
Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a, babu yadda za a yi mutumin da ake tuhuma da girman laifi irin na Safwan a ce ya kasa magana. Ni ina ganin cewa Safwan ya samu wata matsala ne wacce take kila ta ƙwaƙwalwa ko kuma ta kaduwa, abin da ake kira da depression ko kuma shock. Saboda ina neman alfarmar kotu da a kai Safwan asibiti domin a gwada kwakwalwarsa, a fahimci me zahirin abin da ke damunsa. Hakan ne kaɗai zai iya tantance matsalar da Safwan yake ciki. Kada a yi masa hukunci akan abin da yake ba daidai ba ne kuma yana cikin larura. Na gode.
Objection, my lord. My lord, wato Safwan 'Yan sanda sun tabbatar mana da cewa jiya da daddare sun ji shi yana sallah, kuma a cikin wannan sallah yana yin karatu. Kawo ko wannan ya tabbatar da cewa yana nema ya raina kotu hankali ne. Saboda haka ya mi shari'a a gaggauta yanke masa hukunci akan abin da ya aikata.